Ɗaya daga cikin 'ya'yan Sarkin Gobir ya fito ya wanke gwamnatin jihar Sokoto daga zargin da ake mata na rashin ba da tallafi ga marigayi Sarkin Gobir. A cewarsa, gwamnatin ta yi iya bakin ƙoƙarinta don ganin mai martaba ya kuɓuta daga hannun 'yan bindiga, sai dai lamarin tsaro ba kamar yadda mutane suke zato ba ne ba. Ƙarshe dai Allah Subhanahu wataala ya zartar da ƙaddararsa, 'yan ta'adda suka halaka marigayi Sarkin Gobir. Bari mu saurari maganarsa, daga baya sai mu ƙarin bayani daidai da fahimtar mu akan kalamansa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Nasiru Isa S. Gobir, ɗa ga marigayi Sarkin Gobir Sabon Birni. Ina son in yi amfani da wannan dama in yi godiya a madadin ni da iyalan gidanmu da familin mu gaba ɗaya game da irin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Sokoto ta yi muna. Mun gode, Ubangiji Allah ya saka da alheri. Mu mun san sun taimake mu kuma mun ji daɗi, dan tun da abun ga ya faru, ni da kaina na tashi na je inda deputy gwamna, na gaya mai ga abun da ka faruwa, ya ce min ya sani, ya sani kuma ya ji labari. In ci to ranka ya daɗe, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ya ce min ba matsala, ni ko zan yi kaza, zan yi kaza. In ce babu matsala. Kamar iri na a ce yaro da ni, a ce ina iya kiran deputy gwamna ya ɗauki wayata ya saurare ni, kai ka san an damu da kai, kuma kai ka san duk abin da za a yi iyaka ta ke. Duk wanda ake yi, matsalar da mu muka samu tun farko, tun da an ka ɗauki sarki har bisa ga lokacin da abun ya zo ƙarshe, kullum magana guda ta ake, biliyan 1, da kyar da kyar an ka dawo naira miliyan 500. Don girman Allah, ina hankali ka ɗauka wanga ciniki? Wallahi radda muka kai ƙarshe aka ce mu kawo 60 miliyan, wallahi ba mu yi 24 hours ba. Mai girma deputy gwamnati na so ku anshi kuɗin ku ce to ma to wanda ya ma haka kana da iri ne mina na za ka yi wanda ya wuce wanga. Ko da mun kawo da ciniki daban da naira 10 ba mu da ita, saboda kullum abun da kashe mana ƙwarin gwiwa balle har mu yi wani abu, naira duk kuɗin da suke faɗi hankali bai ɗauka. Kuma mun san wallahi ba mu da su, ba mu da mai su. Kuma mun san ma ga tsarin ma a ce bandit ba mu taɓa jin waɗanda kuɗi an faɗe su ba. Mu mun san abin da a yi ciniki kwana 1, 2, kwana 3 a yi, amma sarki ya cika sati 3 zuwa 4, kullum magana guda ta muke, kullum biliyan 1, miliyan 500, miliyan 500, mun ƙara magana miliyan 500. To na hankali ka ɗauka? Garar da Allah ya gwada mana an kai ƙarshe, an ka ce ga kuɗin aka ba mu su, muka je muka kai, kuma Allah ya ƙaddara sarki lokaci ya yi, amma muka ceto ƙanan mu. Kuma wallahi mun ji daɗi, saboda yau gashi dalilin kuɗin da aka ba mu gashi yana raye. To mina na rai, mu dai mun san sarki lokaci ne yayi, kuma ita mutuwa tana kan kowa, kuma ba mutuwar bace ake tsoro, don kowa ya san sai ya mutu. Abinda an matsalar me ya ƙarshen ka, ko ko me za ka je ka tarar. To muna da yaƙinin insha Allah sarki ya kyakkyawan ƙarshe, insha Allah sarki ya yi shahada. Dan irin yadda jama'a suka yi mai addu'a, alhamdulillah. Duk da dai ba alfahari da mutuwa, amma muna alfahari da ita, saboda mun san yadda mahaifinmu ya ƙare. Kuma duk waɗanda ke ta ɗin a social media an yi kaza, ba san mina na. Sannan duk wanda ya sani a harkar bandit, ko duk inda aka ce gwamnati za ta taimaka ta muku abu, ba a bai yiwuwa a tweet a ce kai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To wa za ka faɗa ma? Kowa ya san harkar bandit, komi da za ka yi sirri ne, kuma komi na buƙatar sirri. Wallahi mu an taimake mu, kuma wallahi mun gode. Duk abin da muka yi wallahi tare da deputy gwamna mun kai shi. Wallahi kuma duk takun da an kai sai mun ce mu mai gida an yi kaza, ya ce wani ba matsala, ko komi an kai mu ce ga abin da an kai, sai ya ce to ni ma na yi kaza. Don haka mina na muka abin. Wallahi mun gode, wallahi duk abin da muka buƙata an yi mana. Ubangiji Allah ya saka da alheri, Ubangiji Allah shi biya ku ko jama'a da kuka taimake mu da addu'a. Wallahi mun gode, mun gode, mun gode. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Babu abin da za a gaya mu yanzu sai dai godiya. Kuma mu yanzu ba mu buƙatar komai wanda ta wuce yau mu taimaka masa da addu'a. Komai ba mu buƙata. Duk wani ɗumi da ake yi social media wanda ya ce kaza, mu ba mu buƙata ce. Mu yanzu ba siyasa ba ne gaban mu, mu ba mu buƙatar ma siyasa ce. Mu ba mu son wani ya amfani da mu ya siyasa. Mu ko kai mu da siyasa. Mu dai mun san mun biɗi taimako kuma an yi mana, kuma mun gode, kuma ko babu komi mu dai yau ga Kabiru raye. Babu komi, kuma mun san sarki lokaci na yi, mun gode. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Wassalam.
Na san cewa duk da waɗannan kalamai da waɗannan bayanai na ɗan gidan Sarkin Gobir cewa gwamnatin jihar Sokoto ta yi iya bakin ƙoƙarinta, ƙarshe ma ita ce ta ba su naira miliyan 60 wacce aka kai aka sako ɗan gidan ɗan wato Sarki Gobir wanda yake a riƙe a hannunsu bayan kashe shi. Zukata suna iya zargi su kalle shi a matsayin shi mai maganar akwai a matsayinsa na yaro, kamar ana iya yaudarar sa a sa shi ya fito ya waɗannan maganganu domin ya wanke gwamnatin jihar bayan wato ko kyautata masa. Saboda 'yan siyasa suna da yaudara sosai, me yasa tun farko da aka kama Sarkin Gobir gwamnatin bata bi hanyoyi da ƙa'idojin da suka dace ba a matsayinta na gwamnati wacce take riƙe da biliyoyin kuɗi a hannunta domin ganin cikin ƙanƙanin lokaci Sarkin Gobir ya kuɓuta, amma aka bar abin har ya ɗauki tsawon satuttuka, daga bisani kuma ba da kuɗin ya zamana ya zo a makare har ta kai ga su 'yan bindiga ɗin sun halaka shi? Ana iya yin waɗannan tambayoyi. A matsayin gwamna na chief security na jiharsa, me yasa gwamnatin bata bi hanyoyi da tsare-tsaren da za a bi location na 'yan bindiga bayan ga iyalan 'ya'yan Sarkin Gobir suna yin waya da su, a bi dandanan a gano inda suke, a bi matakai a kama su ba? Hakika zukata suna iya yin wannan tambaya ɗin. To sai dai kuma idan za a yi adalci, za a yi magana ta gaskiya kamar da shi ɗan gidan Sarkin Gobir ya faɗa, ba shakka lamari na tsaro lamari ne da wani lokacin a musamman tun da Sarkin Gobir ɗin gashi a hannunsu, to fa yana buƙatar natsuwa, yana buƙatar bin ƙa'ida. Hanya ta biyu wadda muka ambata shine gwamnati ta yi ƙoƙari ta cin musu. Hakika idan gwamnati ta yi tunanin cin musu, ta iya yiwa za su iya kashe Sarkin Gobir. Gudun kada a kashe shi zai iya sa gwamnati ta ɗaga ƙafa wajen ƙoƙarin ta ga ta cin musu. Amma game da ba da kuɗi kai tsaye, sun nemi naira biliyan 1 aka taho harkan miliyan 500, ba shakka ana iya kawo wani abu a rai a ce me yasa gwamnatin bata gaggauta bayarwa ba. To shi ma wannan tunda abin ya shafi tsaro kuma ba a san irin dalilin da yasa suka yi jinkiri ba, ba za a yi saurin ɗora zargi ba. Misali, lokacin da aka kama Babar Rarara da ake faɗi mawaƙi, ana ganin cewa ɗan lelen wato na hannun damar shugaban ƙasa Tinubu ne. Sannan shi kansa yana da kuɗi amma bata kuɓuta take a nan. Me yasa Rarara bai biya su kuɗaɗen da suka nema take a nan ba waɗancan 'yan garkuwa? Abin ya ɗauki tsawon lokaci har sai da aka riƙa raɗe-raɗin Baba Rarara Allah ya mata rasuwa a hannun 'yan bindiga, da ƙarshe dai ta shaƙi iskar 'yanci. Allah kaɗai ya san irin tattaunawar da ake sha da 'yan bindiga kafin a cimma matsaya da su, kafin a yi nasarar wato ko kuɓutar da wanda aka kama. Don haka ba za a yanke hukunci kacokam a ɗora gwamnatin jihar Sokoto laifin sakaci ko rashin ɗaukar matakin da ya dace domin kuɓutar da shi ba, matuƙar waɗannan su ne bayanan da suka fito daga 'ya'yan marigayi Sarki Gobir. A Sarkin Gobir. To sai dai ba cinya ba kafan baya, wani na iya cewa nan fa aka kawo yarsa take faɗin yadda gwamna ya musu wasa da hankali a lokacin da suka nemi ya tallafa musu, amma ce musu masu abin ba na kuɗi ba ne, ba magana ce ta kuɗi ba, gwamnati za ta iya bakin ƙoƙarinta, ta alakanta shi da yaudara. Na'am, amsa a nan shine ba abu mamaki ba ne ita a matsayinta na mace, kasancewar hankalin mace ba daidai yake da hankalin ɗa namiji ba, ta fahimci abin da yake akasin abin da shi wannan ya fahimta a cikin kalaman mai girma gwamna. To ni a ta fahimtar ma kalaman da ta ce gwamna ya yi a wancan lokaci ko deputy gwamna ya yi, za mu ga cewa kamar cewa matsalar ba ta kuɗi ba ce, akwai wata a ƙasa. Wannan in ka ɗauka da abin da ta ce an gaya mata da abubuwan da suka faru, za ka iya fahimtar cewa ba 'yan bindigar ba kuɗin suke so ba, so suke salaka Sarkin Gobir, kuma gwamnatin ta gano haka, shi yasa magana kuɗin ba ta bi ba shi ƙarfi da muhimmanci ba, ta bi wasu hanyoyi don ta ga ya kuɓuta, kuma ƙarshe ba ta yi nasara ba, dole dai suka halaka shi. Saboda 'yan bindiga ba a yarda da su, ba ababen amincewa ba ne. Wanda ya halatta jinin mutum ba gaira ba dalili, ya halatta dukiyar mutane ba da haƙƙi ba, to ba fa abin yarda ba ne cikin maganganunsa, domin ƙarya a wajensu ba komai ba ce. Asali ma ƙarya ita ce rigarsu, ƙarya ita ce mahallinsu, ƙarya ita ce tufafinsu, ƙarya ita ce abincinsu, da ƙarya suke tutiya. Da aka maganganunsu ba ababen yarda ba ne sai da hujja da dalili ƙarara. To bisa wannan nake cewa zargin da ake wa gwamnan Sokoto ya kamata a ce ya kau, ga bayani ƙarara daga bakin ɗansa. Sai dai ci gaba da ɗora zargi akan gwamnati gaba ɗaya, gwamnatoci na demokuraɗiyya game da yadda suka bar tsaro ya taɓarɓare Abubuwa suke tafiya haka. Su tashi su magance matsalolin, domin kuwa Allah zai tambaye su. Ta wannan ɓangaren ba za a wanke gwamnan Sokoto ba, domin shi ma yana cikin gwamnoni, yana cikin mahukuntan Najeriya waɗanda ya kamata a ce sun tashi sun yaƙi da ta'addanci, amma ba yaƙe shi yadda ya kamata ba. Bayan gashi 'yan ta'addan nan suna amfani ne da sabis ɗin Najeriya, me yasa ba za a bi location ɗinsa ba duka a kama su a gabayan su? Daga ina matsalar take kuma menene mafita? Bayan jawaban ɗan gidan marigayi Sarkin Gobir, ga kuma jawabi na ƙungiyar Miyetti Allah, inda ƙungiyar ta nuna alhininta tare da aika saƙon ta'aziyya game da kashe marigayi Sarkin Gobir, game da shawarwari game da malaman addinin Musulunci da gwamnoni da sauran 'yan siyasa waɗanda ya kamata a ce sun ba da gudunmawa domin daƙile matsalolin tsaro.
Ta'aziyya a madadin wannan ƙungiya ta Miyetti Allah Cattle Breeder Association na ƙasa da dukkan al'umman Fulani da suke Najeriya, a ƙarƙashin jagorancin shugabanmu, uban wannan ƙungiya, wanda shine mai alfarma Sarkin Musulmi, da sauran sarakuna masu daraja na arewa guda biyar, Sarkin Kano, Sarkin Zazzau, Lamiɗon Adamawa da Sarkin Katsina, wanda su ne iyayen wannan ƙungiya. A madadinsu da dukkan al'umman Fulani da suke Najeriya, muna miƙa ta'aziyya na musamman wa a bakin wahala kenan. Wannan al'amari da yake faruwa, wannan abin da malamai suka haɗa kai suke yi a nan, wato kusan kaman a gudumawarsu ne wanda daman ya kamata a ce an yi shi, kuma ba su kaɗai suke da gudumawa ba. Gwamnati ita ce ta farko, sarakunan gargajiya suna da gudumawa, 'yan jarida suna da gudumawa, amma gudumawan malamai kamar wannan zaman ya fi dukkan mahimmanci, don gudumawa ce wanda ake tafiyar da ita ƙarƙashin ilimi kuma na addini na gaskiya, na faɗakarwa da jan hankali. Don haka wannan gudumawa da kuke yi, da kuka yi, da kuke yi, da kuma za ku yi, abu ne wanda muke ganin kamar hakki ne. In aka ci gaba da shi, za a shawo kan dukkan al'amuran da yake damun arewacin Najeriya gabaki ɗaya da ma Najeriyar gabaki ɗaya, don ku ne kuke da muhimmiyar gudumawa da za ku taka wajen farfado da arewacin Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya. Don kuka duba, dukkan al'amarin ya shafi na taɓarɓarewar tsaro da tattalin arziki, duka abu ne wanda ya shafi ilimi kuma wanda ya shafi addini, tun da shi ƙur'ani babu abin da ya bari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Ni nawa ko mu namu da ba ma jerin layin malamai, namu nasiha ne, faɗakarwa da kuma wayar da kai. Na farko dai, ya kamata nuna godiya na da farin ciki da jin daɗi yadda na samu kaina a wannan zama. Allah ya haɗa fuskokina da wayannan malamai, wayansu wanda nake ganin su a talabijin, nake jin labarin su. Yau gashi Allah ya sa na zo na haɗu da su, kuma kan al'amari wanda muke ganin abun ya fi shafa. Zan yi amfani da wannan dama gode wa Allah Maɗaukakin Sarki,
Kai ma ka sa Fulatanci saboda saƙon.
In ƙara wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya don wannan zama. Gani nake kaman ma dan mu aka yi shi, kuma ganin malamai, ba ma malamai ba, matasa masu jini a jika, masu ilimi da aka haɗa su a nan, wato ba ƙaramin abin alfahari da farin ciki ba ne. Don haka muna yawa ma Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna godiya na musamman. Godiya na musamman da ya yi tunanin haɗa wannan zama a kuma lokacin da ake buƙatar wannan zama fiye da kowane lokaci. Kafin in ci gaba, ya zama dole a miƙa taziya a madadin wannan ƙungiya ta Miyetti Allah Cattle Breeder Association na ƙasa Da dukkan al'umman Fulani da suke Najeriya a ƙarƙashin jagorancin shugabanmu, uban wannan ƙungiya, wanda shine Mai Alfarma Sarkin Musulmi, da sauran sarakuna masu daraja na arewa guda biyar, Sarkin Kano, Sarkin Zazzau, Lamidon Adamawa da Sarkin Katsina, wanda su ne iyayen wannan ƙungiya. A madadinsu da dukkan al'umman Fulani da suke Najeriya, muna miƙa ta'aziyya na musamman wa a bakin wahala kenan. Wannan al'amari da yake faruwa, wannan abin da malamai suka haɗa kai suke yi a nan, wato kusan kaman gudumawarsu ne wanda daman ya kamata a ce an yi shi, kuma ba su kaɗai suke da gudumawa ba. Gwamnati ita ce ta farko, sarakunan gargajiya suna da gudumawa, 'yan jarida suna da gudumawa, amma gudumawan malamai kamar wannan zaman ya fi dukkan mahimmanci, don gudumawa ce wanda ake tafiyar da ita ƙarƙashin ilimi kuma na addini, na gaskiya, na faɗakarwa da jan hankali. Don haka wannan gudumawa da kuke yi, da kuka yi, da kuke yi, da kuma za ku yi, abu ne wanda muke ganin kamar hakki ne. In aka ci gaba da shi, za a shawo kan dukkan al'amuran da yake damun arewacin Najeriya gabaki ɗaya da ma Najeriyar gabaki ɗaya, don ku ne kuke da muhimmiyar gudumawa da za ku taka wajen farfado da arewacin Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya. Don kuka duba, dukkan al'amarin ya shafi na taɓarɓarewar tsaro da tattalin arziki, duka abu ne wanda ya shafi ilimi kuma wanda ya shafi addini, tun da shi Ƙur'ani babu abin da ya bari. Don haka ina roƙonku, tun da Allah ya kawo ni wannan guri, wannan gudumawa taku kar ya tsaya a cikinku kawai. Bayan an kai shi dukkan jihohi, ya kamata a ce dukkan jihohin arewacin Najeriya an kai wannan tsari, an zauna an tattauna da malamai da waɗanda wani al'amari ya shafa, a ba da ilimi, a faɗakar, wallahi zai taimaka sosai. Don haka ina jan hankali a kai wannan al'amari ƙasa, kuma ina jan hankali a kai wannan al'amari dukkan fadan manyan sarakunanmu na arewacin Najeriya, don muryanku yana da ƙarfi. Murya ne wanda yake kunshe da ilimi, yake kunshe da addini, yake kunshe da faɗakarwa. Dukkan inda kuka yi bayani akan ire-iren irin wayan abubuwan, ba wai kunne ba ne kawai yake ji, zuciya ce take ji. Don haka wannan tsari ya kamata a kai shi dukkan fadan sarakuna, kuma a kai shi dukkan jihohin arewacin Najeriya. Wallahi zai taimaka sosai wajen kawo haɗin kai da kuma kawo sauƙi kan abubuwa da yake damun musamman matasanmu, shaye-shayen ƙwaya, ɗaukan makamai da sauran abubuwa da dama. Zai wayar da kan al'umma sosai. Don haka ina jan hankali don mahimmancin wannan zama ya zamana an miƙa shi a ƙasa. Kuma cikin haka, yau muna maganan al'amari ne na kabilanci. Ya kamata a ƙara topic na abin da ya shafi ilimi, abin da ya shafi kisa, hukuncin kisa, hukuncin ramuwa, mahimmancin yafiya da dai ire-iren irin waɗannan abubuwa wanda kusan su ne suka dame mu. Sata ba abu ne mai kyau ba, ya kamata a sa shi a cikin topic. Rashin ilimi, barin yara ba su da ilimi, ba abu ne mai kyau ba, ya kamata iyaye su duba hakkinsu na ilmantar da 'ya'yansu. Kisa ba abu ne mai kyau ba, dukkan wanda ya kashe zai haɗu da hisabin Allah ranar gobe kiyama. A wayansu da suke aikata wayannan abubuwan, wallahi ba su da addini, kuma sai ka san addini ka zama kana da imani. Don haka ya kamata a tada kaimin faɗakarwa akan ire-iren irin wayannan abubuwan ƙarƙashin wayannan topics guda biyar na kisa, na ta'addanci, sace-sace, rashin ilimi, A rashin yafiya da kuma yafiyan kansa, don su ne manyan abubuwa da muke gani suke damunmu sosai. Kuma wannan ina roƙon shi Sheikh Asadu Sunna ya ƙara organizing wannan zama, ya zama na ta zama kamar pressure group wanda za a kai ta a jawo hankalin gwamnati kan abubuwa da ya kamata su yi. Don gwamnati akwai abubuwa da dama a gabanta, in ba an yi wani abu kamar pressure group ba, yana da wuya a samu abin da ake so. Wannan zama kuma na ilimi ne, na malamai ne, na matasa ne. Ya kamata a ce an tsara ta ta zama kamar pressure group wanda za a je a zauna da gwamnati, a zungure su, a gaya musu fa ga hakokinku gurare da dama wadda ba ku yi ba, ya kamata a sauke. Muna ganin in aka yi haka gwamnati za su saurari wannan zama, don zama ne na malamai, matasa masu ilimi, kuma zama ne wanda za a yi shi akan ilimi. To, a al'umman Fulani, musamman makiyaya na faɗin tarayyar Najeriya, ana cikin mawuyacin hali. Suna daga cikin masu aikata laifi, kuma su ma aikata laifi bai bar su ba. Don kamar yadda shi president na Fulbe Global ya bayani, haka ne. Ni ma ina cikin Fulbe Global, ni ma ina ɗaya daga cikin talakawansa, kuma muna da gamayya na ƙungiyoyin makiyaya na faɗin tarayya wajen kusan guda 30. Muna da gamayya wanda kullum mukan zauna mukan tattauna, kuma kullum faɗakarwa ne akan matasa wanda suka fanɗare suka aikata abubuwan da bai kamata ba, a jawo hankalinsu, a faɗakar da su, a yi musu dukkan abin da ya kamata. Kuma dukkan jami'an tsaro da gwamnati ana zaunawa da ita, a zauna a magantu, a farfaɗi abubuwa da ya kamata a ɗauki mataki a kansu. Shekara da shekaru abubuwan da muke yi kenan. Muna ganin abin tun daga faɗan manomi da makiyayi, an zo ga satan shanu, an zo ga satan mutane, an zo yau ga ta'addanci, wanda abin ya zo ya dami kowaye. Cikin haka gaskiya ne akwai matasan Fulani da dama a cikin masu aikatawa, amma shin su Fulanin kansu sun tsira ne? Ba su tsira ba. Yau muna maganan ƙididdigan mu ya nuna shanu sun kai miliyan 4 wanda aka ɗauke, shanu dubbai ɗinsu suke ɓata, sun kai 20,000 wanda suka rasa rayukansu. Shugabanninmu na Miyetti Allah a jihar Kogi kawai guda uku aka kashe. Ɗaya an kashe, na biyu an ɗauke shi an biya kuɗin fansa miliyan 3, ba gagawarsa ba, an kashe shi. Na uku gidansa aka zo cikin Lakwaja aka kashe shi. Yau shekara 1 da wata 3 kenan mataimakina na ɗaya, Injiniya Manir Atiku Lamido, ɗan Katsina ne, shine mataimakina na ɗaya, vice president one, ya ɓace yau shekara 1 da wata 3, yana raye baya raye ba mu sani ba. Har yanzu nan ba a sani ba. Chairman ɗinmu na Nasarawa ya fito daga shagonsa da mangariba, a 'yan bindiga suka harbe shi suka kashe shi. Ba al'amari ne wanda babu wanda ya tsira. Sanin kowa ne akwai Hajiya a Barci Salim, wa full name ta, eh? An ɗauke ta, Bahilatana ce, ta kai watanni 2 kafin a sake ta a fito da ita. Saboda haka al'amarin ba wai Fulani ne kawai masu aikata ba, su kansu Fulanin ba a bar su ba, su ma ana ɗauke su ana kashe su, suna biyan kuɗin fansa. Yau wani malami ya yi bayanin cewa wannan wani salo ne aka fito na raba kanmu, in wannan ya ƙare za a sake fito da wani. Ai wani ya riga ya fito ma. Don yau a jihar Taraba muna ƙoƙarin magance rikicin Fulani ne da Fulani a Gasol da Bali. Yau rikicin tsakanin Fulani da Fulani ne suke kashe kansu. Yau ya zo a ɓangaren Cinkai, a Wukari, a Takum, Fulani da Fulani ne suke faɗa da junansu. A Kogi yau rikicin ya zo jinsin Fulani da Fulani ne. A Oyo Fulani da Fulani ne. Saboda haka al'amarin a shaidanci ne a ciki, kuma akwai jahilci, akwai abubuwa dai wanda mutum bai iya ganewa. To amma alhamdulahi, wannan zama yau da na samu kaina Ya kwantar mun da hankali matuƙa. Da ina cikin na tsorata ganin abin da ya faru da Sarkin Gobir da kuma yadda kafofin labaru suke ta ɗaukar labaru na shaidanci suke yaɗawa. Amma yau wannan zama ya kwantar mun da hankali don mun samu dama da duniya za su fahimci al'amarin, wai ba wai jinsin Fulani ne masu aikatawa baki ɗayansu ba, a'a, ɓata gari daga cikin jinsin Fulani su ne masu aikata wannan al'amari. Don haka a daina ganin dukkan wani Bafulatani mai aikata laifi ne. Shi kansa Bafulatani da yake daji da shanunsa, wallahi bai tsira ba. Shi ma kashe shi ake yi, kullum sace shi ake yi, ya sai da shanun ya biya kuɗin fansa. Da yawa sun rasa dukiyan garin sai da shanu suna biyan kuɗin fansa. Yau a sace ka biya, gobe a sace ka biya. Da yawa sun zama matalauta don biyan kuɗin fansa. Kuma ‘yan uwansu ɗin ne suke musu wannan, babu wani ja a kai. Ba za ka saci shanu ba tare da taimakon wanda ya san harkan yadda za a tafi da shanu ba. Dole in an ɗauki shanu akwai taimakon ɗan Bafulata ne a ciki. Da su ake haɗuwa ake sace shanu ‘yan uwansu. Saboda haka al'amarin babba ne, dole sai an kai hankali nesa, sai an tsaya an duba shi yadda ya kamata a dube shi. Kuma dukkanmu muna da gudumawa wanda za mu yi don kawo ƙarshen wani al'amarin, musamman malamai na addini. Wannan zaman naku, wallahi tsammanin mu yau, hope ɗinmu akan ire-iren irin wannan zaman yake da dukkan ɓangare na gwamnati ko na sarauta ko na kowane ɓangare na rayuwa a tarayyar Najeriya. Idan wannan zama ta tunkare shi da bayani akan a fahimtar akan ire-iren waɗannan abubuwa da yake faruwa, dole za a saurare ku, dole za a fahimce ku don mahimmanci da kuke da shi, kuma don kan ilimi kuke tafiya, kuma don ku mutanen kanku ne, kuna zaune da makarantunku da almajiranku masu ba da ilimi ne. Kuma abin farin ciki, abin alfahari, dukkan ku matasa ne. Ban yi tsammanin akwai irina biyu ko uku a cikin ku ba yanda na duba abin yanda yake. Duka matasa ne masu jini a jika. Don haka su ne irin wanda ake so. Kuma kamar yadda ɗan uwana ya faɗa, marasa hula duk su ne a nan. Masu shekaru iri na ba za mu wuce mu 10 ba a cikin zaman nan gabaki ɗayan ka duba. Don haka ina godiya sosai a Sheikh musamman da kuma su malamai da suka bar duka abubuwan da suke suka zo don su ba da gudumawa don a tsira a gudu tare a tsira tare da nufin a kawo ƙarshen wannan fitina da ta tunkare mu na faɗa na kabilanci da ake so a suko a tsakaninmu. Allah ya alanci shaidan, Allah ya ba ku ladan wannan niyya namu baki ɗaya. Allah kuma ya sa wannan farawa aka yi. Duk abun duniya in ba a fara shi ba bai yiwuwa. Ina son shi Sheikh Musa Yusuf ya ɗauki wannan zama kamar beginning ne. Duk abin duniya in ba a fara shi bai yiwuwa. Ya zama daga wannan zama a ɗauki matakai da dama yadda za a kai wannan zama jihohi kamar yadda na ce, da fadar dukkan sarakuna a faɗin arewacin Najeriya. Don ina tabbatar muku wallahi zai tasiri. Yau wannan abin in ya fita ya tafi duniya, ba ƙaramin kwantar da hankali zai ba. Mutane da yawa da ba su da fahimta yanzu za su fahimci abin ta yadda ya kamata su fahimce shi, tun da ilimi ya shigo ciki, addini ya shigo ciki, faɗakarwa ya shigo ciki. Salam.